Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan biyu, miladiya 2000, masu waya su kashe wayansu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 109. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu inda Allah wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Allah ya ce mushrikai sun dage da rantsuwa, ma'ana sun yi iyakar rantsuwansu, suna cewa manzon Allah idan dai ya zo musu da wani mu'ujiza daga gurin Allah, kamar yadda Annabi Musa yake da mu'ujiza, Annabi Isa yake da mu'ujiza, Annabi Salihu yake da mu'ujiza, kamar yadda Annabi ya faɗa musu a Alƙur'ani, suka ce to idan haka ne manzon Allah ya zo musu da mu'ujiza, in dai sun ga mu'ujiza za su yi imani. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, waɗannan mu'ujizozi da waɗannan ayoyi daga Allah suke. Ku sahabban Annabi, wa ya ce muku idan da za a zo musu da ayoyin ba za su ci gaba da zama a kafircinsu? To a jiya mun yi bayanin sababin nuzul na wannan aya da kuma yadda kafirai suke tahaddi wa manzan Allah, ƙalubalantar manzan Allah. Yau su ce a nuna musu kaza, idan sun gani gobe su canja salo su ce a nuna musu kaza, jibi su canja salo, kullum zuwa suke yi da nau'o'in tambaya da izgili. Amma Allah yana faɗa wa manzan Allah, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Ya Rasulullah, hakika an yi izgili wa manzanni gabaninka, amma kuma wanda suka yi izgilin abin da suke yin izgili da su da shi da irin jarraba wanda aka masa cikin al'ummansa. Kuma kowace al'umma kafin a saukar mata da azaba sai Allah ya nuna mata ayoyi da mu'ujizozi ƙarara. Idan sun ƙaryata daga ƙarshe kuma sai Allah ya musu kamu, wanda wannan kamun ba za su kai labari ba. Shi yasa idan kaga azzalimi yana zalunci, Allah ya bar shi. Allah Ubangiji yana yin haka ne saboda ya masa talala. Da yawa wanda suke da raunin imani suna ga azzalimi na zalunci, me yasa Allah ba zai masa halakar da shi ba, me yasa Allah ba zai saukar masa da wani fitina ba? Kamar dai yanda zaka ga wanda suke kashe mutane daga Yahudawa da sauransu, ka ce to me yasa Allah yana nan ya bari a yi haka? Yana nan ya sani. Allah Ubangiji yana musu talala ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Da mu yi musu talala ta yanda ba su sani ba. Shi yasa Ibnu Ata ya ce khaf min wujudi ihsanihi ilayka ma'a dawami isa'atika ma'ahu an yakuna zalika istidrajan minhu. Ka ji tsoron kullum tsakaninka da Allah sabo ne, kullum tsakaninka da Allah butulcewa ne, shi kuma Allah kullum yana baka abin da kake nema, yana ƙara maka lafiya, yana ƙara maka dukiya, sai ka yi ta tunƙaho kana ruɗuwa da kanka kana ce ai isanka ne yasa kake samun haka, ko baiwanka ne, ko Ka kai wani abu ne, a'a, talalan Allah ne. Saboda Allah idan ya tashi yin kama azzalimi, sai an aiko mutum idan zai yanka dabba, to sai ya kiwata ta, sai ta ce ta ƙoshi, za a ba ta kula na musamman, a yi mata allurai, a kawo mata nau'o'in abincin da zai haɓaka tozanta. Wani shiri ake mata? Shirin yanka ta ake yi. To idan kaga Allah mutum yana saba ma Allah, Allah Ubangiji yana zuba masa ni'imomi, yana jin daɗi, yana kwanciyar hankali, walwala, ka bar shi. Wallahi akwai ranar da tun daga duniya sai ka tausaya masa. Me yasa Allah ya fito da Fir'auna ya ce mun barka domin ka zamo aya ma wanda suke bayanka? Fir'auna da ya yi ɗagawa, wanda Allah da kansa yana ce inna fir'auna ala fil ardi, su mayar da ita udhuka, abin dariya. Idan an nuna musu ayan ma ba zai ƙara musu komai ba sai kafirci da kangarewa. Wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyin min qaumihi istihza'u.
Na'am.
Allah ya isar ma annabi daga masu masa izgili. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana baƙin ciki idan ya ga ana masa izgili, baya jin daɗi. Amma Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mun isar maka daga masu maka izgili. Fasayakfikahumullah, Allah ya isar maka gabarin sharrunsu.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah Ubangiji ya isar maka daga sharrunsu. Saboda haka sun nemi ayoyi. Allah ya tsaga musu wata biyu a hannun manzon Allah. Annabi ya ce wata sako ki tsage, ta sako ta dare gida biyu. Annabi ya ce koma ki haɗe, ta koma ta haɗe. In banda manzon Allah babu wanda aka masa wannan. Rana ta je da ta faɗa, annabi ya ce rana dawo, ta juyo. Ya ce tsaya, ta tsaya. Sai da Sayyiduna Ali ya yi sallah, annabi ya ce koma, ta koma. Walau ɗalabat takwira min hala kuwirat. Ba dan annabi ya ce ta koma ba, da ta yi ta tsayuwa har kiyama ta tsaya dare bai yi ba.
Na'am.
Ya nuna ayoyi masu ban mamaki, ya cika hannunsa da tsakuwa, ya watsa makafirai, idansu ya cika da ƙasa. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sun yi duk yanda za su yi su hallaka manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan idan banda buwayan annabi da isan annabi da matsayin annabi Muhammad a gurin Allah, da kafirai ma suna da hankali, ai da sun yi imani ma. Amma babu hankali ne. Wanda kun yi kun yi ku kashe shi, duk yanda za a yi ku kashe shi kun yi, amma takwabin da kuke miƙawa kuna ce ki hallaka mana shi, takwabin ita tafi ku hankali, tana juyowa kanku tana kashe ku. Ya kamata ku zamo masu hankali kuma ko? Iz abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'il hijawaz zaka'u. Kaman dai Abrahatul Ashram da ya saita giwaye akan su je su rusa masa ɗakin Ka'aba. Ga Ka'aban nan yana gani yana son ya je ya rusa, amma giwansa ya fi shi hankali. Giwansa ba ya tunkaran Ka'aban, yana juyawa ne. To haka shi ma manzon Allah, hamma qaumun bi qatlihi fa aba sayf wa fa'an wa fa'ati safwa'u. An nemi a kashe shi, Allah yaki, takwabin ma ya ce naki. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Allah Ubangiji zai kare ka daga duk wani mutum mai sharri da mai makirci.
Na'am.
Shine ai lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, da annabi ya dawo sai yana ba da labari masahabbansa. Shikenan sai mushrikai suna musu, suna ƙaryatawa. Dama ai ya dace su ƙaryata su yi musu ɗin, saboda an ce musu an yi tafiyan shekara dubbai a dare ɗaya. Ai wannan ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ko? Amma sai suka fara suka ce to yanzu mun dai san baka taɓa zuwa ko ina ba, kawai yanda ka taɓa zuwa Sham ne, yanzu muna son ka mana explanation, ka mana bayanin yaya Baitul Maqdis yake, meye da meye a cikin Baitul Maqdis. Sai aka kira wanda suka taba zuwa Baitul Maqdis suka san yadda gurin yake, aka ce ku kuma ku zo ku tsaya ku ji, ku kure mana shi. Waye zai iya kura manzan Allah kuma? Babu shi. Allah sai ya ɗauko gaba ɗaya Baitul Maqdis ɗin sai aka ajiye a gaban manzan Allah. Wannan shine abin da Bahaushe yake ce Allah tsina uwar mai ƙarya. Allah sai ya ajiye masa Baitul Maqdis ɗin a faranti gata. Annabi ya ce akwai ƙofa a gu kaza, akwai amudi a guri kaza, akwai dutse a guri kaza, akwai kaza a guri kaza, a daidai guri akwai Duka manzan Allah ya ba da labari. Wannan fa shine tasrifin da aka ba ma manzan Allah cikin kun fa yakunun fa. Ya ba da bayani gaba ɗaya. Sai suka sake ce, to hala dai an faɗa masa ne, to yanzu abin da muke so shine ka jira, ai ko da a ce ka je, dole da akwai wanda za su zo su ba da tabbacin ka je. Aka je aka faɗa ma Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana gida, aka ce to yau ka je da abin da fa sahibin ka zo, ya je ya ce ya je Baitul Maqdis a daren nan. Sayyidina Abubakar sai ya ce a waƙala zalika, ya faɗa da gaske ya faɗa? Ka ce ya faɗa. Kafin ya je ya tambayi manzon Allah ya ce shin ka faɗa, ya ce in ƙala faqad sadaka, inda ya faɗa ba ma na tambaya ba, yayi gaskiya. Wannan shine wallazi ja'a bisirki wa saddaka bihi ulaika humul muttaqun.
Na'am.
To wannan bai ƙara musu komai ba sai kafircewa da kangarewa. Abu Jahal shugaban kafirai, shugaban makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya yi bayanin cewa gashi nan ya kira wata, wata ta sako ta tsage, annabi ya ce koma, ta koma. Abu Jahal sai ya ce wayo ya mana, ya mana dabo ne, don haka mu bari ba da mu tabbatar ba sai matafiya sun dawo da su zo su faɗa mana. Ai babu yanda za a yi watan ta tsage a iya nan, duk sauran gurare za a gani. Matafiya suka dawo, kafin ma a tambaye su suka ce wai shin kun ga abin da ya faru ko jiya? Mun ga kaza, mun ga kaza, mun ga kaza. Sai suka ce a a a a, to fa sihirin nan nasa fa ya kai.
La hawla wala quwwata.
Wa iza dallatil uqulu ala ilmin fama za taquluhu nusaha'u. Idan hankali ya ɓace ga ilimi ya bayyana ƙarara, to meye mai nasiha zai ce? Kuma a wannan lokacin musulunci yana iya Jaziratul Arab ne, iya garin Makka da kuma wasu shashi na yadda addini ya je. Amma tarihi daga cikin sarakunan Indiya akwai wanda ya kalli wannan tsagewan watan. Sai bayan shekaru ya rubuta cewa lokaci kaza, rana kaza, ya ga wani abun mamaki a daidai lokaci kaza na tsagewan wata. Da tarihi ya zo aka biyar da labarin bayanin mu'ujizan annabi na tsagewan wata, sai aka ga ya dace da ranan da wancan sarkin Indiyan ya ga abin da ya gani. Kuma tsakanin haka shekaru ne, tarihi ya zo ya tabbatar da haka. Ya rubuta, ya ajiye, ya ba wa bokayen fadansa. Daga baya kuma aka zo aka ce ai kuwa gashi nan annabin musulunci Annabi Muhammad ya faɗa, ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. To Allah ya ƙara mana imani da manzon Allah. Shi wanda yake mujrimi, mutumin banza, wanda Allah ya cika zuciyansa da fajirci da kafirci, na kawo muku wani ayoyi. Ma indi ma tasta'jiluna bihi inal hukmu illa lillah. Abinda kuke gaggawan a nuna muku ɗin nan ba a guri na yake ba, a gun Allah yake.
Na'am.
Wa ma yash'urukum, me ya sanar da ku, annaha iza ja'at la yu'minun, wannan mu'jizan idan ta zo ma ba da su yi imani ba, saboda Allah bai nufi su yi imani din ba.
Na'am.
Wa nuqallibu af'idatahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum, mu juya zukatansu, wa absarahum, da ganinsu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kaman yadda ba su yi imani da shi ba a lokacin da imanin aka umarce su da shi.
Na'am.
Wa nadharuhum, mubarsu, fi duguyanihim, a cikin ɗagawansu da girman kansu, ya mahun, suna kai komo, suna ɗimuwa.
Na'am.
Wa nuqallibu af'idatahum, a larabci idan an ce fu'ad ana nufin zuciya, idan an ce qalbu ana nufin zuciya, amma da akwai bambanci tsakanin fu'adu da qalbu. Fu'adu shine ainihin ƙoƙon da ya rufe zuciyan.
Ko kuma idan an ce kalbu, shine ainihin zuciyan da take juyawa, numfashi yake bugawa, oxygen yake tasowa daga ciki. Saboda zuciya akwai ganin da yake cikinta, wannan ganin shi ake ce ma albasira, domin akwai bambanci tsakanin albasaru da albasira.
Na'am.
Albasaru shine gani irin wanda ido yake yi, albasira shine gani irin wanda hankali da zuciya yake yi. Duk da idan an ce hankali, an ce zuciya, a gurin falasifa wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda ya caccanja mataki. Lokacin yana mataki kaza sai a ce masa hankali, idan ya shige mataki kaza sai a ce masa zuciya, idan ya shige mataki kaza sai a ce masa rai. Falasifa haka suke gani, da hankali da zuciya da rai dukka suna ganin abu guda ɗaya ne, amma wannan iya ilimin da aka ba su ne, wa ma utitum minal ilmi illa qalila.
Na'am.
Hankali daban, makarrin hankali shine kaman yanda wasu suka faɗa shine kai, amma wasu sun ce makarrin hankali zuciya ne. Wannan hankalin shine yake idraki, ya ga abu, ya iya tafakkuri cikin wani abu. Shi yasa da akwai idan aka ce maka a tafakkuru, wannan abu ne da yake da alaka da hankali kai tsaye. Afala ya tafakkarun, ashe ba za su yi tunani ba, ma'ana bi uqulihim, da hankulansu. Afala ya tazakkarun, ashe ba za su yi tunani su wa'azantu ba, bi qulubihim, da zukatansu. Dan haka wasu suka ce akwai bambanci tsakanin al'aqlu da alqalbu da arruhu, amma wasu duk sukan hada shi su ce a'a, aqlu ne idan ya kai wani mataki sai ya zama qalbu, idan ya kai wani mataki kuma sai ya zama ruhu.
Na'am.
To Allah Ubangiji ya ce wa nuqallibu af'idatahum, da mu juyar da zukatansu, wa absarahum, da ganinsu. Wasu malamai sai suka ce ranan alkiyama ne Allah yana nufin zai juya zuciyansu da ganinsu a cikin wuta. Sai suka ce ai wannan yana cikin uslubin Qur'ani. Cikin suratul Ghashiya Allah ya ce wujuhu yawma izin khashi'a, ko amilatun nasiba tasla naran hamiya.
Mm.
Haka ne aran ma.
نعم أكرمك الله.
Wasu zukata suna cikin tsoro a ina ne? A lahira. Amma Allah ya ce amilatun nasiba, sun yi aiki sun gaji a ina? A duniya. Kaga sai aka hada lahira da duniya. To nan ma Allah da ya ce wa nuqallibu af'idatahum, da mu juya zukatansu. Af'ida jam'i ne na fu'ad, wa absarahum, da ganinsu, absar jam'i ne na basar, ana nufin ranar lahira ne.
نعم.
Sai Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwal marra, kaman yanda ba su yi imani da shi ba a duniya. Amma wasu kuma sun fassara ma'ana Allah zai juyar da hankalinsu, Allah zai juyar da zuciyarsu da ganinsu ga barin kallon shari'a, kamar yadda Allah Ubangiji yake cewa yana wato yana rufe gani da zuciyan waɗanda ba su yi imani ba. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun alim. Ko azim.
عظيم. نعم. مم.
Wa nazaruhum fi dughyanihim ya'mahun, mu bar su a cikin ɗagawansu, ya'mahun, suna ɗemuwa. Wannan ɗemuwa ɗin Allah Ubangiji shi yake ba wa mutum alwa'yul ilahi, ya zo ya fitar da mutum daga cikin alwaham.
نعم.
Ɗemuwa wani sultan ne da ya yi istila'i cikin uqulul bashar, wanda galiban wanda bai san Allah ba yana rayuwa ne kawai cikin ɗemuwa, zato.
نعم.
Me wannan ɗemuwan? Duka rayuwarmu na duniya ɗemuwa ne, zato ne, tsammani ne, kirdado ne.
نعم.
Kullum muna tafiya saboda muna son mu samu wani nutsuwa, amma kuma muna mantar da kanmu da gangan wani abun da yake da girma wanda in muna tuna shi zai hana mana nutsuwa. Lahira kenan da mutuwa. Kullum duniya tana faɗa maka wane ka ƙyale ni, wane ka kama hanyanka. Kullum tana nuna maka alamu, tana wa'azantar da kai da mutuwan wasu, tana wa'azantar da kai da ƙasƙantar da wasu maɗaukaka, tana wa'azantar da kai da yanda take juya taƙallubul ayyamu wal layali, juyawan darare da ranaku. Amma kuma ka ƙi wa'azantuwa. Kana son ka gina babban gida, Gidan da ma kila har ka mutu akwai gidan wurin da ba za ka taba shiga ba a gidan. Kana son ka tara dukiya, dukiyan da kai kanka baka ma san yadda za ka yi da shi ba. Kana son ka yi kaza, kana son ka yi kaza, bayan kuma ga lisanul haqa'iqi suna kewaye da kai suna ce in wani in mutane suna bacci. Me wannan sautin yake ce musu? Yana ce habbum la'u ka'sal muna, ku tashi daga wannan baccin, ku tashi daga wannan rafkanuwan, ku cika ƙwaryan buri na neman yardan Allah qabla an tamla kasal umri kafful qadar, kafin ƙwaryan ƙaddara ya zo ya cika ƙwaryan rayuwanku, ku tashi ku yi aiki. Tsawaita bacci baya rage kwanakin mutum. Ma'ana da za ka kwanta ka ce bari ka yi baccin sati ɗaya, wannan baccin duka cikin kwanakin ka yake, bara a jira ka ba. Saboda haka mutum kar ya zauna cikin wannan ɗemuwan da Allah Ubangiji yake sifanta kafirai da shi. Wa nazaruhum, mu bar su fi duguyanihim, a cikin ɗagawansu, ya'mahun, suna ɗemuwa. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ko kibalan, kamar yadda Allah ma ya karanta, ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah walakinna aksarahum yajhalun. Allah ya ce ba sun tambayi a nuna musu ayoyi ba, sun ce idan dai har da gaske kai annabi ne, ka nuna musu ayoyi irin wanda kace an ba wa Musa, an ba ma Isa, an ba ma Salihu, an ba ma wane da wane, kuma muka ce maka za mu nuna maka ayan. In ka roƙi a ba da ayan, tambaye su wani aya. Suka ce mu muna son ka ce dutsen nan na Safa da Marwa su zama zinare, ka umarci Safa ya zama zinare. Annabi ya kama addu'a yana roƙon Allah ya mayar da Safa zinare. Jibrilu ya zo ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce a gaishe ka, amma ya ce in ka nemi dutsen Safan ya zama zinare zai zamo, amma fa in ba su yi imani ba da a saukar musu da azaba. Amma in aka bar su, wanda ya yi imani ya yi, wanda ya tuba ya tuba, wanda ya halaka ya halaka, to babu maganar saukar da azaba. Annabi sai ya zaɓa abin da ya zama mafi alkhairi ga al'umma.
نعم.
Sai manzon Allah ya ce to shikenan, duk wanda Allah ya jefa shirya a zuciyarsa sai ya yi imani. Sai Allah ya ce wa manzon Allah walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da mu din mun saukar musu da mala'iku. Ai a baya sun ce idan dai annabi da gaske shi annabin Allah ne, ya zo da mala'iku mana, mala'iku su zo su tabbatar da cewa shi annabi ne, ko Allah ya rubuto wasiƙa ya kawo musu wasiƙan a matsayinsu na manyan mutane. Allah ya turo wasiƙa ya ce to ga wasiƙa daga ni zuwa gare ku kaza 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 kaza. Kun san kafiri akwai kafirci. Allah ya ce to ko da mun saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matattu suka yi magana da su, ma'ana muka raya matattu, matattu suka tashi suka yi magana suka gansu. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ko qibalan, muka tara musu komai. In an ce qubulan a gabansu, ma'ana wato aka tara musu komai a gabansu.
نعم.
In kana qamisuhu qudda min qubulin fakazabat wa huwa min as-sadiqin, ko fa sadaqat wa huwa min as-sadiqin wa huwa min al-kazibin.
هو من الكاذبين.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakazabat wa huwa min as-sadiqin, a cikin suratu Yusuf. To in an ce qubulun ma'ana gaba, in an ce aqbala mutum ya fiskanto. Idan kuma aka ce ƙibalan ana nufin daura, ma'ana a gefen su sai a tara musu waɗannan abubuwan da suka nema.
نعم.
Wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, muka tara musu komai da komai da suka tambaya a gaban su. Ma kanu liyu'minu, ba zai zamo su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai idan Allah ya ga dama.
نعم.
Walakinna aktharahum yajhalun, sai dai mafi yawansu su waɗannan mushrikai sun jahilci Allah, ba su san Allah ba, shi yasa suke waɗannan maganganu na cewa a kawo musu kaza, a kawo musu kaza.
Ko kuma walakinna aksarahum yajhalun, sai dai waɗannan sahabban naka mafi yawa ba su sani ba ne. Kamar yadda muka sani, Allah ya ba wa manzan Allah tasrifi cikin malakutu samawati wal ardi. Yana ganin mala'iku, yana ganin aljanu, duk wani abin da yake ɓoye tsakanin sama da ƙasa, tsakanin malakutu da jabarutu da nasutu har zuwa wajen ahadiyya, hahutu da lahutu, babu abin da Allah bai sanar da manzan Allah ba.
Na'am.
Da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu fa sirrun sarabi sirri sirri wahdahu wa ma samma illa al haqu was sirru lahutu. To akwai lahut, an bashi daman ya roki abin da yake so a bashi. Dan haka yana da ikon ya kira mala'iku, mala'iku su zo. Ya roki Allah, Allah ya saukar da mala'iku, mala'iku su zo. Ya roki Allah ya mayar da, ya tada matattu. Manzon Allah ya tayar da matattu fa da yawa wanda suka mutu. Kai mutuwa ma akwai mutuwan da ya kai mutuwan zuciya, akwai mutuwan da ya kai mutuwan imani. Manzon Allah ya zo ya raya mutane bayan suna cikin mutuwa na imani. Ai wannan shine ainihin rayuwa. Kamar yadda yake cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laysa bifazzin wala ghalizin wala saqabin fil aswaqi walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi millatal awja bi an yaqulu la.
Na'am.
Annabi ya bayyana duniyan nan yana cike da duhun zalunci da duhun shirka da kafirci. Annabi yana zuwa ya raya zukata, ya raya gidaje, ya raya hankula, ya raya komai, ya cika hankali da hikima, ya cika zuciya da imani, ya cika ruhi da ma'arifa, ya cika komai. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage sai da ya isar da shi, ya cika wannan abu. Qad ballagar risalata wa addal amana.
Na'am.
Ya isar da saƙon kuma ya cika wannan amanan, ya sauke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da ya rage. Shi yasa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake huɗuban bankwana, yake wasiyan bankwana, yana ce ya ku mutane, isma'u wa'u la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku ji ku kiyaye, watakila daga yau babu wani haɗuwan da zai sake, daga wannan shekaran ba za mu sake haɗuwa ba. Ku ji abin da nake faɗa muku, ku kiyaye. Manzon Allah ya ce musu, wai a ina muke ne? Suka yi shiru kurum. Ina tambayan ku a ina muke? Suka yi shiru. Suka ce sai da muka zaci manzon Allah dai ambaci gurin da muke a wani waje ne da ba Arfa ba. Sun san gurin Arfa ne a Makka, amma annabi ya ce a ina muke, sai suka yi shiru, suna jiran su ji wani suna kuma Allah ya sake raɗa ma gurin. Annabi ya ce ba a Arfa muke ba, suka ce a Arfa muke ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wani rana muke? Ran Juma'a ne, amma suka yi shiru, ba su ce Juma'a ne, a'a, suka yi shiru. Suna son su ji to an mayar da ranar ranar Lahadi ne ko ranar Litinin.
Na'am.
Annabi ya ce yau ba ranar Juma'a ba ne, suka ce haka ne ya Rasulallah.
Sallallahu.
Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha fi amikum hadha. Ya ce ku sani da jininku da mutuncinku da dukiyanku ya haramta a gare ku kaman yanda wannan ƙasan ta zamo haramun a gare ku mai alfarma ce, kaman yanda wannan rana ya zamo rana mai alfarma a kanku, to haka jininku da dukiyanku wato yana da alfarma a gurinku.
Na'am.
Ya ce ku ji kuma ku kiyaye abin da nake faɗa. Wannan bawan Allah ya ba shi zaɓi a tsakanin abin da yake gurinsa da kuma ya ci gaba da rayuwa a duniya. Ya ce amma na zaɓi na koma gurin Allah.
La ilaha illallah.
Ya ci gaba da ce ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye mata, ku kiyaye mata, ku kiyaye mata, ku musu wasiya, ku kiyaye abin da hannunku ya mallaka wanda suke ƙarƙashin ku, kar ku gallaza musu. Ku sani ba na tsoron za ku yi talauci ko wani abu. Abin da nake tsoro shine duniya ta fuskance ku, ku kama neman duniya, kuna faɗa kuna yaƙi akan duniya. Fatunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum. Anan kuma sai yake cewa kowa wanda yake nan ya isar ma wanda baya nan.
Sannan ya ce ku sani alkawarin da yake tsakanina da ku ba wai za mu haɗu a duniya ba ne, za mu haɗu a tafki na alkausara ranar alkiyama. Sannan ya yi ta su. Kuma Allah Ubangiji yakan rayar da matattu, yakan ba wa manzan Allah rayar da matattu kamar yadda ya ba mu Annabi Isa. Annabi Isa ya tada wani, har ya tada samu ma ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, don banu Isra'ila sun gani. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Allah ya bashi. Ina maganan Annabi Isa, manzan Allah shi ma Allah ya bashi fiye da wannan. Menene fiye da wannan? Manzan Allah an saka dafi a cikin zira'i, a cikin nama aka kawo, manzan Allah ya ɗauki naman zai ci, naman da aka saka dafi a cikinsa, naman da aka bididdiga shi a tukunya ya ɓararraka, ya yi magana wa manzan Allah ya ce inni masmumun ya Rasulallah, akwai dafi a cikina. Wannan ya fi kowanne ban mamaki, ya fi kowanne ta da macece ban mamaki.
نعم.
Akuya da ranta ma bata yi magana ba, in ta yi magana sai a gudu. Ballantana an yanka ta, ballantana an yanka zira'in, ballantana an ɗaura zira'in akan tukunya, ballantana an zuba poison ma zira'in. Dama guba idan an saka shi ma abu kan aika shi abu yake yi. To a lokacin kuma Allah ya rayar da zira'in, ya yi magana, ya zamo mai magana da harce, ya ce inni masmumun ya Rasulallah, karkaci ne, akwai dafi a cikina. Akwai wani ra'ayin mataccen da ya kai wannan?
Babu.
Ai babu ko? To haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka Allah ya bashi wannan. To Allah Ubangiji ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da mu ɗin nan mun saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, muka rayar musu da matattu suka yi magana da su, suka ji maganan matattun ƙarara, wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan, muka tara musu komai daura da su, a gaba da su, ma kanu liyu'minu, ba su kasance su yi imani ba, illa an yasha Allahu, sai Allah ya so, walakinna aktharahum yajhalun, sai dai mafi yawansu yajhaluna, ba su sani ba, sun jahilci kaddaran Ubangiji da hikiman Ubangiji. Wa kadhalika
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah ya ce wa kazalika, haka nan, ja'alna li kulli nabiyyin, muka sa ma kowane annabi, ma'ana muka jarrabi annabawa, muka saka musu aduwan, abokan gaba cikin shayaɗinal insi, shaiɗanun mutane, wal jinni, da shaiɗanun aljanu.
نعم.
Yuhi ba'duhum, shashinsu suna yin wahayi. Idan an ce wahayi shine ka faɗa wa mutum magana a ɓoye, khufiyatan. Yuhi ba'duhum ila ba'din, zuwa ga shashi, zukhrufal qawli gurura, ƙawacaccen magana na ƙarya saboda ruɗi.
نعم.
Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Allah ya so ba za su yi ba, da Allah ya so ba za su yi abin da suke yi na wannan wahayi ma junansu da gaban da suke yi da annabawan Allah ba. Fazarhum, kabar su ya Rasulallah, wa ma yaftaruna, da abin da suke kirkira na ƙarya. A nan Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa manzan Allah dukkanin annabawa gabaninsa Allah yakan jarrabe su da abokan gaba a danginsu, a jama'ansu, a manyan gari mala'u.
نعم.
Allah yakan jarrabe su da gaggan abokan gaba.
نعم.
Kuma waɗannan abokan gaban karkazaci sukan yi gaban ne ɗaiɗaikunsu, a'a, haɗa kai suke yi.
Abokan gaba in suka isa, suka tunkara, suka tumbatsa, sukan yi ƙoƙarin haɗe kai domin su yaƙi wani abokin gaba, ko da suna gaba da junansu. Shi yasa ka kalli mutane kawai, ka bar mutane. Mutane shaidanu ne. Shaidancin mutane ya fi shaidancin wani mutum. A lokacin da mutane suka saka ka a gaba, suna son su ga bayanka, suka tabbatar ba za su iya ba, suka tabbatar da duk wani makamin da suke da shi, wannan makamin ba zai iya taba ka ba ko ba zai iya karar da kai ba, sai su nemo 'yan uwansu makirai wanda suka san su ma tsakaninsu da junansu gaba suke yi. Kun gane ko? Sai su yi collaboration. Duk lokacin da kaga an yi collaboration, an haɗu akan wani, ana so sai an ga bayansa, kuma wanda aka haɗu a kansan kila ma abokan gaban juna ne suka haɗu domin su yaƙi al'aduwul mushtarak, abokin gaban da kowa yana ganin abokin gabansa ne. To a lokacin kawai da a yi ko mu ko kai ne. Wai aka ce izashtama alfashiluna ala shaksin najihin fa'alam anna al'amra dahiyya. Idan ka ga taɓaɓɓu sun haɗu a kan mutumin da ya fi ƙarfinsu, a kan mutumin da suke son su ga bayansa, to a lokacin al'amarin kawai sacrificing ne, ko mu ko shi. To shi kuma a lokacin ne Allah zai nuna buwayansa ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin. Ka tafi abin ka sa kanka yadda ka ga dama, ni ina gabanka, ina tare da kai. Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai abin da nake tunawa, in na tuna ina jin daɗi. A wani lokaci wani magana ya taso, ba dan manta ba, ko 2023 ne ko 2022, na yi wani jawabi a masallaci gurin tafsiri cikin Ramadan. Magana sai ya ɗau ƙura. Gwamnati suka ce da su nake yi, gwamnati suka ce saka ni aka yi na yi wannan magana. A'a, a lokacin kace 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 kace, baran manta ba, wasu suka kira ni suna ce, to yanzu kai da kai wannan maganan, yaya kake ji idan maganan nan ya je gurin shehi, shehi ya yi fishi da maganan da kai, kaza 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 kaza. Wasu kuma suna jin daɗi akan maganan, suna ganin ai an zo wani gaban da ƙila shehi na zai barranta da ni, a ce wannan abin da na yi laifi ne, ya zamanto min wani damuwa ko hazima. Ni kuma na yi ne domin kare alfarman shehina da kuma soyayyen shehina ɗin. Shikenan magana yayi magana, magana yayi magana. Rannan kawai sai aka hallara a gaban shehi, magana ya taso har aka ce na zo, na zo. Baran manta ba, Malam Hadi jikan shehi yana gurin da wasu shashi daga cikin iyalan shehi da kuma wasu shashi daga cikin jama'an da suka zo ziyara. Shehi yana kwance sai ya ce, ina Junaidu? Sai na ce gani Maulana. Me kace ne? Sai na ce Maulana, na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza. Sai ya ce ai gaskiya ka faɗa, ai gaskiya ka faɗa. Je ka ka maimaita wannan maganan a ko'ina, duk wanda ya tunkare ka ka ce ni ne a gabanka. A wannan magana ina jin daɗinsa, ina jin daɗin wannan magana idan na tuna. Ya ce je ka ka faɗa a ko'ina, wanda ya maka musu ko ya ce zai fuskance ka, to ni nake gabanka akan wannan magana. Shi wanda ake maganan a kansa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shehi yana kishingiɗe a kan gado yake maimaita wannan magana. Allah ya ƙara ma shehi yarda, ya ƙara masa kusanci da manzan Allah. La ya khafu fillahi laumata la'im. Shehi baya tsoron zargin mai zargi akan Allah. Shi yasa yayi lafiya ya gama lafiya. Shi dai baya fada da kowa, baya nuna yatsa ma kowa, amma fa shi ma yana da alkhududul hamra da kar ka zo masa kusa da wannan abu. In ka kare masa, shi ma zai kare maka naka. Yana da jan layi, red line: kar ka taba addinin musulunci, kar ka taba Annabi Muhammadu, kar ka taba Shehu Tijjani, kar ka taba Shehu Ibrahim, kar ka taba almajirai. Wannan idan dai ka yi wannan, ka kiyaye ma shehi wannan, to idan mai anguwa ne kai, shehi dai maka haka, dai ce Allah shi gafarta malam, shehi dai jinjina maka. Ko mai anguwa ne kai, ko dagaci ne kai.
Ballantana a ce kai sarki ne ko gwamna ne ko shugaban kasa ne. Shehi shi baya raina manya, baya raina manasib na mutane, baya tunƙaho da cewa yana da mabiya don haka dai ta da kora. Wannan ba halin shehi ba ne, ba halin shehi ba ne. Idan kuma kaga shehi ya saka alƙalami akan wani, to wallahi ya ƙetare ɗayan cikin waɗannan jallayi guda biyar ɗin ne. Ko ya taɓa Allah, addinin Allah, ko ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko ya taɓa Shehu Tijjani, ko ya taɓa Shehu Ibrahim, ko ya taɓa almajirai. Nan kuma idan mutum ya taɓa ma shehi wannan jallayin, to sai kuma yanda ƙarfin shehi ya ƙare, sai kuma yanda ƙarfin shehi ya ƙare. Allah ya ƙara ma shehi karama, Allah ya ƙara ma shehi karama. Haskensa da madadinsa Allah ya wanzar da shi a cikinmu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Haka muka jarrabi kowane annabi da abokin gaba a cikin shaidanu na aljanu da mutane. Wani lokaci manzan Allah Abu Zarri ya zo gurinsa, sai manzan Allah ya ce ka nemi tsarin Allah daga shaiɗanun mutane da aljanu. Sai ce a ya Rasulullahi, a cikin mutane ma akwai shaidanu ne? Annabi ya ce sosai. Shi qarin shine allazi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake saka waswasi da kokonto a cikin zuciyar mutane, ya jefa maka magana. Duk wani abin da kake ganin mai dauɗa ne, in ya zo gurin manzon Allah to ya zamanto tsarkakakke tacacce. Ai abin da ya sa shaidan din ya zama shaidan baya tare da manzon Allah ne. Da haka ya da a yi wani shaidan, sai manzon Allah a tawadi ya ce illa anna rabbi a'anani alaihi fa aslama. Ni Allah ya taimake ni, ni nawa mumini ne, nawa mumini ne. A wani kuma ya ce fa aslimu, sai wato ina kuɓuta daga makirci da kuma haba'il ɗinsa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Haka muka saka mu kowane annabi, muka jarrabe shi da maƙiyi na shaiɗanun mutane ko maƙiya cikin shaiɗanun mutane da aljanu. Su nau'in aljanu ne. Yaya aka yi wane yayi kaza? Shaiɗanci ne kawai. Shaiɗanin aljani ya yi wahayi ma shaiɗanin mutum ya ce yi kaza, aikata kaza, sai ka ga abin ka yi mamakin yaya aka yi shaiɗanin aljani ne ya taimaki shaiɗanin mutum saboda wannan ɓarna. Shaiɗanin aljani ne. Shi yasa ɗan adam idan ya zama mutumin kirki, matsayinsa yakan fi na mala'ika. In ya zama mutumin kirki, matsayinsa yakan ɗaukaka fiye da mala'ika. Amma ɗan adam in ya zama mutumin banza fajiri, yakan fa aljani shaiɗanci. Aljani ma tsoronsa yake ji idan mutum shaidani ne ba, saboda shi mutum Allah ya ba shi wani fawa mai ban mamaki. Allah ya sakkare wa mutum abubuwa masu ban mamaki. Saboda haka ɗan adam idan ya lalace zai aikata maka abin da shaidan ma bai isa aikata wannan abun ba. Shaidan ma in zai aikata irin wannan abin sai ya zo ya nemi da barbaru a gurin, ya nemi ya haɗa kai da ɗan adam tukuna. Don haka idan mutum ya zamanto mutumin banza fajiri, yakan fi dabba kaskanta. In ya zama mutumin kirki kuma yakan fi mala'ika ɗaukaka. Saboda shi an halicce shi ne daga ruhi, sannan kuma aka haɗo ruhin da gangan jiki. Wannan gangan jikin idan ya bi halinsa ya ja ruhi, sai mutum ya fi dabba ƙasƙanci. Dama dabbobi su iyakansu su ci abinci ne, su yi jima'i, su mutu kawai, iyakansu kenan. Su yi bacci su mutu kawai, shi kenan. Idan kuma mutum ya bi ruhinsa to zai ɗaukaka fiye da mala'ika, saboda ainihin ruhin nasa an ciro ta ne cikin mala'iku. Ita kuma wannan gangan jikin an ciro ta ne daga wannan ƙasan, kamar yadda dabbobi aka halicce su daga ƙasa, ranar alkiyama a ce musu kunu turaban, to haka aka halicci jiki daga ƙasa. Don haka da mutum da dabba ba su da bambanci. Abin da ya bambanta su da shi shine hankali da kuma taklif. Shikenan, hankali da taklif. Menene hankali? Shine gane abu mai kyau da gane abu mara kyau da riska da sauran abubuwa, wanda duk dai wannan hankalin da tunanin shine goal ɗin da yake tattare da ɗan adam mutum.
Amma idan banda wannan hankalin da kuma taklif, taklif shine an turo wa mutum annabi. Dabbobi su ba turo musu ba. Da ke dai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan ɗaki ne, ko kuma in ce kan duniya ne shi, kai kan duniya da lahira ma gaba ɗaya. Eh, shi kawai idan ya zo da a ce to dabbobi ma ga annabin ku nan, mala'iku ma ga annabin ku nan, aljanu ma ga annabin ku nan, kowa ya zo ga annabin sa nan, Annabi Muhammad. To nan ne da a ce an turo annabi wa kowa, har dabbobi ma sukan zo su yi imani din. Amma in ba haka ba, dabbobi ba a tura musu, su babu taklif a kansu, ba sallah, ba azumi, ba komai, saboda su ba su da hankali. To idan aka raba mutum da addini, aka raba mutum da hankali, ba yi da maraba da shi da dabba. Duk ɗabi'an da za ka auna mutum ka ce ai mutum yana da kaza a matsayin baiwa, a dabbobi ma akwai mai wannan abu. In ka ce jarumi ne, mai ƙarfi ne, aka yi masa, aka rufe shi da fuskan abu mai kyau. Ka ƙawata abu, amma ainihin abun ba mai kyau ba ne. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Allah ya so da ba za su aikata ba. Da mu tashi a walitasgi ilaihi af'idatul ladina la yu'minun. Na amsa tambaya da a yi me? Akwai ƙarin minti 5. To ai kun ce mun lokaci yayi.
Ai saboda akan ƙara na gwada time akan ƙara.
Ok, kaga ɗalibi ya mayar da malaminsa ɗan African time. La ilaha illallah. Dama saura minti 5 kake ta nuna mun lokaci yayi. To na barka da wani malami ya ce yan kwamin ma sun ishe ku. To akara Allah, sai ka ƙara aya ɗaya.
نعم. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون Duk da akwai wanda yana ibadan sosai, amma za ka ga bai samu wannan falalan ba. Kullum shine sallah, kullum shine azumi, kullum shine a gurin kaza, amma baka ga yana da irin wannan simal arifin, irin na wannan aura, wato waridatul ilahiyya da suke zuwa din ba.
نعم.
Ibn Ata yana cewa idza aqama Allahu abdan bi wujudil awrad, idza ra'aita abdan aqamahu Allahu bi wujudil awrad wa adamahu alaiha ma'a tulil imdad, fala tastahqiranna ma manahahu maulahu li'annaka lam tara alaihi simal arifin wala bahjatal muhibbin, laula wirdun ma kana waridun. Idan kaga bawa Allah ya tsayar da shi, yana yawan wuridi, yana yawan sallah, yana yawan qiyamul laili, yana yawan aikata aikin alheri, amma baka gan shi da alama na arufai ba, baka ga yana samun irin mukashafa ba, baka ga yana irin yanayi na zuciyan arufai, qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu nadhiruna, kar ka raina shi, shi a nan Allah ya ajiye shi. Saboda da baka gan shi da siman arifai ba, wannan wuridin shine zai naɗe mishi hanya ya kai shi zuwa ga daraja na arufai ɗin. To a taƙaice shi warid, in an ce warid shine wahayi na ilhama ko wahayi na khatir da Allah yake turo wa waliyai. Amma shi kuma wahayi na zukhrufal qawli shine irin wannan wanda shaidanu da suna taimakon junansu, kamar yadda muminai abokan juna ne. Ba'duhum almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum awliya'u ba'din.
بعضهم من بعد.
Ba'duhum min ba'din a suratul Tauba, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Munafikai abokan juna ne, suna nan suna da kilif ɗinsu. Ko kaga suna faɗa a zahiri, to a dare za su tashi su je su haɗa kai su shirya wani makirci. Shi yasa Allah ya tsine wa munafiki. Munafiki bai ji daɗin rayuwarsa ba, kaji. To ai Allah ya tsine masa ne ko? Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Ba ni na tsine masa ba. Menene Allah Ubangiji yake faɗa dangane da masu yi wa manzan Allah munafurci ko? Mal'uni na aina ma sukifu ukizu wa qutilu taqtila.
Duk da dai idan an ce munafiki suna ne da yake umumi akan mai musu da imani, wanda bai yi imani ba, da kuma wanda yake da ɗabi'u irin na munafurci.
Na'am.
Mai ɗabi'u irin na munafurci idan ya shirya kutun gwila da makirci, sai an shekara 100 ba a iya warware wannan abun ba. Ku nisanta kanku da munafiki duk yanda kuka gan shi. Maza maza, amma yana da ɗabi'un da yana son ya soyar da kanshi a gurin mutane. Yana da wata fuskar roba da yake murmushi da ita, amma ba murmushin gaskiya ba ne. Yana da ɗafa da aka ga kamar na son ka, da aka gana haba haba da kai, na kaffa kaffa da kai, yana maka kirari, yana wasa ka. In ya tashi ma sai ya yi ta yabanka a gabanka, sai ya ga kayi farin ciki, sai a ran sai ce na halaka shi. Halaka shi. Haka munafiki yake. Allah ya raba mu da munafiki. Ai su suka yi ta cutar da manzan Allah ko? Cutar wanda suka yi wa manzan Allah bai kai cutar wanda kafirai suka yi wa manzan Allah ba. Su munafikai din, Allah ya raba mu da munafiki. To wannan suna yin wahayi ma junansu. Wahayi anan shine ai munafikai da shaidanu in da su yi magana sirri suke, wato hamasat suke yi, a kunne suke faɗa. Kaji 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 kaji. Allah ya kyauta. Da ka ji ana yi kus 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 a hankali a hankali. To wannan shine wahayi, ma'ana suna jefa maganan khufiyatan a ɓoye saboda ba su san aji asirin su ya tono. Yuhi ba'dhum ila ba'din, suna kai ma junansu wato wahayi. Zukhrufal qawli gurura. Walitasghi ilaihi afidatu alladhina la yu'minun. Suna yin haka ne domin su jawo zukatan wanda ba su yi imani da Allah ba. Walitasghi ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Domin in aka ce isga, al isga'u shine saurarawa. Ka gane, in ka ce asgaitu ilaihi, ma'ana na yi kurum na je ina saurara masa. To su waɗannan waɗanda yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura, suna yi ne domin su jawo hankali, su jawo sauraro, su jawo attention na waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba. Waliyardahu, domin su nemi yardarwan wannan abin da suke yaɗawa. Waliyaqtarifu ma hum muqtarifun, kuma domin su yi aika aikan da suka saba yin aika aikan. In an ce iqtiraf shine mummunan aiki. In an ce iqtarafa shine mutum yayi wani ta'asa, yayi wani aika aika. To suna yi ne domin su yi ta'asa na abin da suka saba yi na cutarwa ga Allah da cutarwa ga manzan Allah sallallahu alaihi. Mun cinye minti 5 din. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi a bayansa, ya kusanta mu kusanta wanda babu nisantawa a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskantawa a bayansa, ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa. Allah Ubangiji ya sa mu a cikin kulawansa. Allah ya zaɓe mu cikin zaɓaɓɓunsa. Allah ya dubi duk abin da muke so ya ce ya ba mu, ya ga duk abin da ba mu so ya ce babu ku, babu wannan abin, na nisanta ku da shi. Allah ya mana nazara da rahmansa da gafaransa ya ce ya gafarta mana. Ya mana nazara da rahmansa da gafaransa ya ce mu 'yan aljanna ne. Allah ya sa muna cikin 'yantattun wannan wata. Albarkan Annabi Muhammad. Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Iyayenmu da suka ɗaura mu akan wannan tafarki, Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladan ayyukansu. Albarkan Annabi Muhammad. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Digital Imam Online.
Haske ga al'umma.